Shugaban ƙasanmu ta Najeriya, Alhaji Muhammadu Buhari, Janar Muhammadu Buhari, da Allah ya masa rasuwa da wata jinya da Allah ya jarrabe shi da ita, ya samu ajalinsa. Muna addu'a, yau ɗin aka binne shi a garin Daura bayan azahar. Allah ya yafe masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa ɗan aljanna ne, Allah ya ji kansa da rahama, kuma Allah ya kyauta makwancinsa. Shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ba shi kaɗai ba ne shugaban ƙasa a Najeriya da ya taɓa mutuwa, amma yana da wani matsayi na musamman da dole sai an yi bayani kuma a daɗa faɗakar da mutane. Kamar yadda yana da masoya kuma yana da maƙiya, kuma baka isa ka hana mutum wannan abun guda biyu, masoya da maƙiya. Annabawa su suka fi kowa matsayi a wajen Allah, amma Allah bai raba su da maƙiya ba. An zage su, an ci mutuncinsu. So ba wani bakon abu ba ne duk nagartan mutum da ɗaukakan mutum sai ya zama an samu wasu masu zaginsa ko cin mutuncinsa. Daman ba za ka iya hana mutane waɗannan abubuwan ba, sai dai kawai mai rabo mai hankali shi bai zai shiga cikin wannan rashin hankali ba. Janar Muhammadu Buhari mutumin kirki ne, kuma ni shaida da zan yi masa da kuma sauran malamai na sani, wallahi yana son addini. Mu ba mu da wata alaƙa da shi sama da addini. Ya sha kiran malamai a ɓoye a tattauna da shi, a ba shawara. Ni shaida ne, ni a matsayina na ban wuce ɗa ba a wajensa, amma wallahi na sha zuwa taro a ɓoye, wannan ba 'yan jarida, ya kori 'yan jarida, wallahi mu zauna da shi sama da awa 3. Wannan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Malamai masu da'awa sun sani, wanda daidai aka gayyace su ya ce a bashi shawara, ana gaggaya masa, wani abun ya rubuta, wani abun wasu su rubuta masa, wani abun ya aikata, wani abun kuma bai samu dama aikatawa ba. Amma dai misalin wanda ya baka dama ka zo ka gaya masa, to alhamdulillah. Ni dai a iya sani shine shugaban da na taba zuwa na zauna gaba da gaba da shi, kuma aka ba shawara. Wani zai ce ashe to malamai suna ba shawara baya bi ne? A'a, yana bi. Da yawa wasu abubuwan ma da yake din shawaran malaman addini ne, kuma malaman addinin musulunci. Malaman addinin musulunci ya shiga ɗaki da su, ya falo, a zauna a tattauna da su, a yi wasa da dariya. Ba na manta wani zama da aka yi da malamai, akwai Professor Isa Ali Pantami, Allah ya saka masa alkhairi, da shi yake controlling ɗin ma zaman. Wani ya malami yana ta bayani, yana ta bayani, ina jin kamar daga Sokoto ne, sai professor sai ke cewa lokaci yayi. Sai Janar Muhammadu Buhari ya ce a ƙyale shi, ƙyale shi, ƙyale shi, maganganunsa masu muhimmanci ne. Sai da ya yi magana a gurin, ya ce kowa a bashi dama ya faɗi iya abin da zai faɗa. Ni wannan shaida ne, ne na sani. Kuma nan ba ɗaya ba, ba biyu ba, gaskiya ba ɗaya ba biyu ba. To kaga at least sai ya zo da wani abu na alkhairi, kuma bai hana kuma ya kurakurai ba a matsayinsa na ɗan adam. Sannan kuma ko ba komai dai, duk rayuwarsa akan hidimar ƙasar yayi. Ko da yana da laifi Janar Muhammadu Buhari, amma kuma ya ba da rayuwarsa akan Najeriya gaba ɗaya. Rayuwarsa tun da ita shi gaba ɗaya akan ya yi aikin soja, ya yi wane ne, ya gama aikin sojan, ya dawo ya shiga siyasa, ya ta nema don ya kawo gyara dai. Ko ba komai dai ya yi zaɓe an kada shi sau nawa, ko an ƙi a bashi kamar yadda yake faɗa sau nawa. Duka dai gaba ɗaya dai misalin akan ya ƙarar da rayuwarsa akan hidimar al'umma ne. To wannan ko wanda ba musulmi ba ne misalin ya ba da wannan gudunmuwa ya taimaka, ya kamata ka ɗan faɗi kalma mai kyau dai akan sa, ballantana musulmi mai sallah, kuma ya rasu alhamdulillah yana sallah, yana musulmi. Da haka muna kira ga dukkan musulmi da waɗanda suke bin malamai suke saurara, ku faɗi alkhairi. Abin tausayi ya wuce ƙarewa yau da tijon nan da aka tona rami aka sa itatuwa a kansa aka binne shi, duk gatansa da matsayinsa. A yi wa mutum wannan abin, a ce yau kana da sauran wani abin da za ka bi shi ka iya tunawa. To in wahala ce kake gudu kake gani, to ai yanzu ya mutu. In shi ne ya ja wahala, to ai tunda ya mutu baya nan, to ai sai kuma a samu canji ko? Idan mutum tunanin sa yake haka yake tunani. Ba a ce ba a kuskure ba, ana yin kuskure. Kuma mu daman kun san matsalar mu 'yan Najeriya, yawanci ba mu da gwani, musamman dai mu musulmin arewa ba mu da gwani, namu shi muka fi zagi. Da yawa akwai misalai akan wannan.
Namu shi muka fi ɓatawa, namu shi muka fi gaba. Yanzu cikin bibiyar da na yi, malam, na san kuma 'yan zamani ne, 'yan social media, duk zage-zagen da ake wannan bawan Allah, ni dai Allah bai nuna mun wani ɗan kudu guda ɗaya da yake zagensa ba. Ɗan kudu guda ɗaya, kafiri ko da ba musulmi ba ko musulmi ɗan kudu. Ka duba abin mamaki, ko su kaga su ma 'yan Najeriya ne, kuma 'yan ɓatawa ne, su ma an ɓata musu. To abin tambaya, menene hikimar mu muna sallah, mu musulmi ne, kuma mun yadda da ƙaddarar Ubangiji, kuma mun yadda da mutuwa, kuma mun san akwai tausayi, to me yasa ɗabi'unmu suka canja? Kaga in dai shugabanci ne, ai ba iya 'yan arewa ya shugabanta ba, ko ba ka ba ne ba? Kuma in wahalar ce ake gani, su ma 'yan kuɗin ai sun sha wahala a hannunsa. An yi lokacin da yake mulkin, ai an yi ta faɗa ya fifita 'yan arewa. Kuma a iya sani na, a mulkin da ya yi ya ba 'yan arewa dama, sai dai 'yan arewa sun ci amanarsa su ma. Ba shugaban da ya ba wa 'yan arewa ofisoshi daban-daban masu matsayi da dama saboda tunanin su taimaka akan abin nan, amma an yi betrayin ɗinsa. Amma an manta waɗanda aka ba su mulkin a lokacin Buharin, su waɗanda suka riƙe kujerar, suka yi ta tsotsan abin da suka tsotsa, su yanzu duk ba a zagin su. Sai wanda ya taimake su ya ba su, ba su yi abin da ya kamata ba, suka ci abin da suka ci, suka gina kan, suka yi arzikin su, yanzu sun zama safe, suna kubuce. Sai shi kuma wanda ya taimaka musu ya ce a zo a idan a taimaki ƙasar, wanda shi kaɗai bai sai gyara ƙasar ba sai da taimakon wasu, su duk an manta da su. To ni ina ganin musulmi ya kamata a babi na musulunci na nasiha mu duba wannan. Zaka ga mu kaɗai ne 'yan arewa, in dai an naɗa mana minista, mu ne muke zagin sa. In ma wani gwamna ne, mu ne muke zagin sa. In ma wani kujera ne mai tsada aka ba wani dai, mu ne dai muke zagin sa. Su ko 'yan arewa, 'yan kudu haka suke cin kayan su su yi su gama. Yanzu akwai kujerun da da yawa daɗin a lokacin Janar Muhammadu Buhari a hannun mu suke na arewa. Alhamdulillah, ko mun lalacewa an dan amfana, an ɗauki ayyuka da waye da sauran daidai gwargwado, duk da ba a samu abin da ake so ba misali. To amma yanzu duk kujerun duk sun kubuce mana. Bilal Azimu, ko hanyar ofisinsa Abuja baka isa ka je ba. Da yawa wasu daga cikin ministoci da arewa duk a cike ake da yan arewa ne suke zuwa ana neman alfarma, yanzu ko zuwa wurin ba za ka yi ba. So ina so ya kamata mu canja tunaninmu, kuma mu yi wa yaran mu tarbiyya gaskiya, kuma mu rinka kula da abin nan, kuma malamai masu da'awa su rinka gyara lafazinsu da bakunansu gaskiya. Akwai tasirin wani irin wani wa'azi da ake wanda yake ba na daidai ba, na kuskure, yakan sa mutane su rinka wani abu kamar khawarijanci, kamar rashin hankali. A ce mutum musulmi ya mutu kana kiɗa kana tsalle, kamar baka da hankali. Mutum musulmi ya mutu kana kiɗa kana tsalle, wadda kai ma kana kan hanya. Man lam yamut bi sayfi mata bi ghairihi, ta'addadat al asbab wal maut wahidu. Da haka ya kamata mu gyara. Wallahi wannan amana ce malam, baya cikin abin da zan yi magana. To amma ni ina ganin idan ban faɗa ba amana ce, Allah zai kama ni ban gaya wa mutane wannan ba. Ku fahimta, ɗan adam ne, zai iya daidai, zai iya kuskure. Kuma dukkanmu, wallahi dukkanmu masu daidai ne kuma masu kuskure ne. Kuma lalle an yi daidai kuma an yi kuskure. To shikenan, in ɗan adam ya kuskure, me ya kamata kai masa? Kai masa afuwa, kai masa afuwa, ka yafe masa. Amma kaga mutane suna mu'amala wadda take ba ilimi a ciki, ba tunanin gobe.
Wallahi akramakallahu, kullum ina neman gabar da muna buƙatar janyo matasanmu a jiki. Musamman a ce tun daga kan makarantun secondary schools ya kamata shugabanni su hankalta. Yanzu wannan harkar ta social media ko da sauransu da meme, ya kamata a ce a fitar da wani babi ko wani subject wanda zai koya mutane shin ya ma za su yi amfani da social media. Tunda abin nan ya riga ya zama tabbas, ya zama wayan nan ta zama jininmu, ta zama komai a duniya yanzu. To ya kamata tun kafin gabar da yara za su fara ma mallakar wayan nan, a koya musu ya za su yi amfani da ita, ya za su shagala wurin bincike na ilimi, wurin bincike na sana'a yau da gobe, wurin bincike na yadda za su samu kuɗi da ita. Sai ya zamana cewa hankalinsu ma bai kai can wani ɓangare na negative abu. Dama abu ne da positive da negative. Idan ka nuna mutum yadda zai amfani da positive abu, to ba zai kalli negative ɗin ba. Amma idan ka bar mutum sakaka, a kullum ita zuciya dama a yi negative ta abu take ɗaukowa. So rashin aikin yi da rashin sanin abin da za a yi da ita kanta wannan wayar, shi yasa yara da yawa yanzu Ƙoƙarin neman trending, ƙoƙarin neman abu, a'a, ƙoƙarin su ne so sai an sanna a social media, kuma sai a yi ta abin da kai kana neman followers, kuma sannan kana ɓata imaninka, kana ɓata alaƙarka da mutane. To ya kamata lalle gwamnati ta farka, ta tashi tsaye tun daga kan secondary school, a samu wani topic ko wani subject da za a dinga koya wa yara yadda za su yi amfani da ita kanta wannan wayar, da yadda za su yi amfani da su ita kanta social media din, da su kansu iyaye idan za su ba wa 'ya'yansu waya ko za su ba su za su buɗe musu account ko akan wani abin nan, su zama sun bibiye su me da me suke yi. Yanzu posting ne za ka je kai ko wani abu, yaro ɗan ƙarami wanda bai kai shekarun abin nan ba, in ya kunduma ma wani zagi ko ya gaya ma wani abu, sai ka ji gaba ɗaya ma wayan ma ta fita daga ranka. Su gaskiyar magana, a arewacin Najeriya muna da ƙalubale wanda yawanci waɗanda suke ake magana su bloggers ne, suke da followers, ake shiga ake musu comment, ake musu wani abu, gaba ɗaya hankalinsu baya kan irin wannan abu. Tarbiyya ta yi ƙaranci, tarbiyya ta yi ƙaranci.
Kuma abin tausayi, wato babban mutum da ya fi kowa girma a Najeriya sai an zage shi.
Kuma wannan wayar ita ce ta janyo wannan. Za a zage shi tabbas. To ai
Babban mutum da ya fi kowa girma, malami na addini, ba wani malamin da ba za a zage shi ba.
To ai yanzu malam, idan da waya ta tana shigo min da kuɗi, Ina samun ba zan kalli wani post ba, zan yi tsaya ina wani ɓata lokaci ba ina post ko ina wani abu.
Shugaban siyasa, ba wanda ba za a zage kowa ba babba.
So lalle ya kamata a ce matasa wanda suke da ƙwarewa a harkar social media da sauransu a fitar da wani topic, su ma kanta gwamnati ita ma ta fitar da wani abu, tsari da za a dinga koya wa yara a makaranta na wannan yadda za a yi amfani da wannan harkar social media da harkar waya.
Allah ganar da mu.
Amin ya Allah.
So muna masa addu'a, mai girma tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari da aka binne shi a yau, da sunan wannan shafi namu da wannan zaure namu na fatawowi, Allah ya gafarta masa. Mu abin da muka sani kenan, kuma abin da za mu iya faɗa kenan wallahi. Kuma muna fata Allah ya yafe masa, ya yafe mana gaba ɗaya. Mu ma masu laifi ne, in muna da haƙƙi a kansa, shi ma yana da haƙƙi a kanmu. Yau watakila mun yi masa abin da bai kamata ba, watakila mun yi da shi, watakila mun zage shi, watakila mun ɓata shi, watakila ba mu yi masa biyayya da ya kamata ba. Duk dai abubuwa dai ga sunan, kowa dai yana da haƙƙi akan kowa. Kuma wani abin da aka yi masa shaida a duk cikin shugabanni na Najeriya, mutum ne mai kula da sallah, yana kula da sallah. To wannan shaidar kaɗai wallahi ta ishi mutumin nan watakila ya samu wato sauƙi a tattare da mu. Yana kula da sallah.
Kowa zai ce ba ɓarawo ba.
Kuma baya, ba za ka ce ɓarawo ba, kuma baya bin mata, baya kuma shaye-shaye. Da wato muwasafat da za su baka kima ta mutum ɗan adam, cikakken mutum. Alhamdulillah, Allah ya ba wannan bawan Allah. Fatan mu Allah ya yafe masa. Mu dai abin da muke roƙo, ya Allah, wannan ɗan adam da ya je masa sallah ya masa addu'a, Allah kar ka dubi kurakuransa, Allah ka yafe masa, Allah ka haɗa shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ubangiji Allah, kuma mu ma ka yafe masa. Sauran shugabannin mu su ma Allah shiryar da su. Allah sa mutuwarsa ta zama wa'azi ne a gare shi da mu gaba ɗaya. Muna da amfani da wannan lokaci kuma muna miƙa ta'aziyya ta musamman ga 'yan uwa duk masu sauraron mu, shine dangane da rasuwar ubanmu kuma jagora, babban attajiri a wannan ƙasa gaba ɗaya ko a duniya ma gaba ɗaya, Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, da shi ma Allah ya masa rasuwa a satin nan da ya wuce. Aka yi ta'aziyarsa, an binne shi a garin Madina a makabartar Baki, a makabartar sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da tabi'ai. Fatan mu Allah ya fi Alhaji Aminu, Allah ya gafarta masa, Allah sa ya huta, Allah sa kuma dan aljanna ne. Akwai ɗaya daga cikin manya-manyan malamai shi ma a ƙasar Saudiya da ya rasu, Sheikh Rabi Hadi Al-Madkhali, shi ma ya rasu. Sheikh Rabi babban malami ne daga cikin malamai na da'awa a ƙasar Saudiya, kuma malami cikin malaman jami'ar Islamiyya wanda ya ba da gudunmawa ƙwarai da gaske, shi ma ya rasu. Fatan mu Allah ya yafe masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa kuma aljanna makomarsa. A jiya Allah ya daɗa jarrabar mu da wata rasuwar a wannan gari na Kano mai albarka, ɗaya daga cikin jigajigan malamanmu kuma jagorori na sunna, shine Fadilar Sheikh Dr. Abdullahi Muhammad Yankaba, da Allah ya masa rasuwa, shi ma ya rasu a jiya. Aka yi masa sallah bayan azhar a masallacinsa a Markazul Islah, a markazinsa ana aka yi masa sallah. Kuma abun sha'awa, ya Malam Sheikh Abdullahi Yankaba ya rasu yana sallah, ya rasu yana sallah kamar yadda aka sanar da mu. Ya rasu yana tahiya, yana attahiyatu lillahi, an ɗauka doguwar addu'a yake, ashe Allah ya ɗauki ransa yana cikin sallah.
To malamai suna faɗa yana daga cikin husnul khatima, kyakkyawan cikawa, shine mutum ya mutu yana aikata wata ibada. An sha gwagwarmaya, an yi da'awa, an yi addini. A shekaran jiya shi limancin.